Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Topic ɗinku shine drivers of change and leadership towards ko to the society, ko in today's society, ko in today's society. In today's society. Watan abin da ake nufi dai a nan, tunda Hausa ake yi ko? Direbobin canji. Haka ne ko? Direbobin canji wajen shugabanci a wannan al'umma namu na yau. Haka ne? Su waye? Matasa. Matasa su ne direbobin canji a cikin wannan al'umma namu na yau. Su ne gadon bayan al'umma. Su ne iyayen al'umma. Su ne iyayen al'umma maza da mata, ko baka ba ne? Su ne masu rufa wa al'umma na asiri, domin su ne ɓargon al'ummar. Matukar matashi da matashiya ba mu san wannan ba, to tabbas akwai matsala. Wallahi billahi, wannan mutumin na kusa da ni, zan kira shi ɗa, zan kira shi ƙani, kuna ganin sa, zan kira shi maƙoci. Kulli yaumin idan na zauna, duk mutumin da zai zauna kusa da mutumin kirki a rayuwarsa, ya zauna kusa da mutumin kirki a rayuwarsa, yana jin daɗi, yana jin wani annashuwa, yana jin tsaro. Kai ka sani, ni na sani. Kar ku ɗauka wa duk abin da yake faru ake cewa matasa matasa da abin da yake faruwa a Najeriya. Wallahi ba wai ban sani ba, ku sani ba. Dukkan mu ba mahaukata ba ne, hankalin mu lafiya lau, lafiya mu kalau. Haka ne? Duk masifan da muke shiga, da hannun mu muke shiga, ba wanda yake tura mu, muke zuwa mu sa kafan mu. Najeriya haka take da? Kai haka kake da? Ni haka nake da? Ai muna lokacin muna digon maniyi, muka zama gudan jini, muka zama gudan tsoka. Haka ne? Aka muka rayu a ciki wata 9, wasu ba su kai wata 9 ba, wasu sun fi wata 9 ma. Haka Allah subhanahu wataala dalilin sa aka haifo mu. Muka zo muka zaɓa abin da muke so mu zaba, ba rana ɗaya ba ne. A cikin ku akwai lauyoyi, a cikin ku akwai daktoci, akwai accountants, akwai wanda suka kira pol science, akwai wane ne, dukkan su, dukkan ku nan kun zo kun haɗu. A wannan haɗuwa da aka yi a wannan camp ɗin, wasu daga Lagos suke, wasu daga Port Harcourt suke, wasu daga arewa, wasu daga kudu, wasu daga ina, wasu haka aka zo aka haɗu. Menene ya haɗa mu a nan? Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mu a cikin wannan masallacin. Haka ne? Wannan shine haɗa mu don mu so juna, mu ba wa juna shawara, mu kuma nuna addininmu inda muka koya daga wurin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kulli yau muna ƙoƙarin ana ethics, ana magana ethics, ethics in everything. Ana magana ethics in everything. Ethics nan da muke magana a cikin gidan da a kawunanmu, a gidaddajinmu, a karatunmu, a mu'amalanmu, a maƙotanmu. Wallahi we can make a change. How do we make that change? Yadda za mu yi mu samu canji shine ko masa kun ga wannan masallacin yau, da Allah zai taimake mu da wannan matan da suke zaune, da ku da kuke zaune, da mu da muke zaune, a ce yau mun ji waɗannan wa'azin da aka yi, sai muka yadda kamar yadda malamin can ya faɗa, za mu canja. Wallahi billahi Najeriya za ta canza. Wallahi billahi Najeriya za ta canza da ikon Allah. Matukar mun ce eh mu musulmai ne kuma za mu koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta ba sai da aka kira shi mai gaskiya, mai amana, mai tunani, mai tausayi, har suka sanya masa suna Al-Amin. Ashe wannan yana nuna maka sanin mai gaskiya da amana ba wai kawai ana gaya mana wannan magana da ake gaya mana dan kawai mu zo kawai ba mu san me muke yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san shi ya riƙe mutane da amana, musulmai, wanda ba musulmai ba, duk ya riƙe su amana. Kuma ya gaya mana duk wanda ba musulmi ba ma kar mu cutar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana addinin Musulunci addinin amana ne, addinin gaskiya ne, addinin sani ya kamata ne. Ko baka ba ne? Babu addini, babu addini duk duniya, duk duniya irin addinin da ya runguma kowa da kowa irin addinin Musulunci, da ya ba wa kowa hakkinsa, ya ba wa mata hakkinsu, ya ba wa maza hakkinsu, ya ba ma yara hakkinsu, ya ba ma dabbobi hakkinsu, ya ba ma itace hakkinsu, ya ba komai da muka sani hakkinsa. Wallahi sai addinin Musulunci. Wannan ya kamata mu sani cewa ta yaya za mu fara. Ana ta zuwa makaranta, a je makaranta a yi karatun addini, a yi waye, a yi waye, ana nan. Amma daga cikinmu muke ciran gurɓataccen mutane. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce, wal asr innal insana lafi husrin illa alladhina amanu wa amilu salihati ko wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr.
Haka Allah ya ce lalle mutum yana cikin asara. Allah sai da ya rantsuwa ya lalle mutum yana cikin asara. Wannan ya sani muna asara. Sai su waye? Illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, suka yi wasiya da me? Da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Haƙurin nan ana gaya mana ne mutum ba zai taɓa cin riba ba a rayuwa wallahi sai ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai haƙuri, mai sanin ya kamata. Idan ba haƙuri ba yau, idan ba ƙurshe na ce, idan muna maganan ɗabi'a na mutunta kai da sanin darajar kai kafin a da ce, ai mutum yana zama shugaban kansa ne kafin ya zama shugaba a gidansa, kafin ya zama shugaban al'umma. Matuƙar baka zama shugaba a kanka ba, to ba za ka taɓa zama ko ina ba, ka taɓa zuwa ko ina ba a rayuwarka. Yaya za ka zama shugaban kanka tukunna? Da farko sai ka duba a matsayinka na musulmi, ko a matsayinki na musulma, ko a matsayinmu na musulmai wanda Allah subhanahu wata'ala ya hallace mu. Ya Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wataala bai halarci aljanu da mutane ba face sai dan mu bautata masa. Bautan nan cewa aka yi mu zo mu zauna mu yi kamar na jahiliya, mu naɗa hannu muna kallo? A sai da iyayenmu suka yi ƙoƙarin ciyar da mu halal, shayar da mu halal. Da wannan wani ɗabi'a ce ta daban. Wannan kenan. Muka zo muka dawo, aka goya mana za a mana wanka, aka koya mana rufe al'aura. Haka ne? Kana da yayu mata, kana da kanne mata, an tashi a tare sai ki gani haka. Kuna da yayu maza, kuna da kanne maza, sai a zo za a yi wanka, sai a rufa muku al'aura. Ana bibiya in za a kwanta, kun kai shekara 10 a raba wurin kwanciya. Haka ne? Mace za ta zauna a gyara ta, ana tattalaba ta, ɗauki hijabi a sa mata da mutunta kai. Ana nan, ana nan, in za ta yi magana ana tattarewa. Kai ba a son kai ba ƙarya, ba a son ki ƙarya, ana son duk ku zama mutanen kirki. An fara zuwa makaranta, iyaye na da buri me za ku zama a rayuwa. Wayannan iyayen zaka ana cewa wannan yaron kana ganin shi mutumin kirki ne, menene, ta ina iyaye suka samu wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu daga cin abincin yara, daga cin abincin yara, ko baka ba ne? Yaro yana min wani yaro nasiya ya ci gabansa, ya ci da hannun dama.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.